سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Allah rama idan muka kwana.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Idan zaka riƙe musulunci, ka riƙe musulunci da gaske. Ba a musulunci da wasa. Ka riƙe musulunci da gaske. Kar ka yadda ka zama kai musulmi ne na zamani. Kun san musulmi dan zamani. Wai shi abun kunya ne ya riƙe musuluncin gamgam, saboda yana so waɗanda ba musulmai ba su ma su yadda da shi. Waɗanda ba musulmai ba su ma su yadda da shi. Saboda haka bari ya sassauto. Waddu law tudhinu fayudhinuna kenan.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Ba a yadda kai sassauci da addininka saboda wani na yin addinin shi ba. Abinda ake so ka riƙe addininka gamgam, yadda wanda bai musulunci ma zai yi sha'awan yadda ka riƙe addinin, har shi ma ya shigo cikin addinin. Amma idan yanzu ma baya musulunci, kai kana musulunci amma yaga kun yi kama, kun yi me? Kun yi kama. Ai ba sai an faɗa maka cewa ba musulunci kake yi ba, ba sai an gaya maka wannan ba. Allah ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi, waɗannan da suka riƙe littafi gamgam. Ana magana a cikin Yahudawa akwai waɗanda suka riƙe littafin Attaura gamgam, suna ɗabbaka shi yadda yake. To haka ake so koma fiye da haka, ka riƙe littafin Alƙur'ani mai girma ka ɗabbaka shi daram. Duk lokacin da kace kana neman yardar mutane, wannan yasa kai da ka bata da Allah, to zaka yi 2-0. Daga ƙarshe mutanen zaka bata da su, Allah kuma ka daɗe da batawa da shi. Allah ka gafarta mana. Kar ku yadda ku rinka ɓoye identity naku na musulmai dan kuna office ko kuna ma'aikata ko kuna wani wuri, identity naka na kai musulmi ne ya zama yana nan. Ana kiran sallah, duk abin da kake ka bari, ka tafi ka je kai me? Ka je kai sallah. Wannan shi zai nuna wa duniya cewa kai menene? Kai musulmi ne. Akwai wani taro da aka yi a Gombe, taro na irin na cibiyoyi da ke koyar da kasuwanci, suna ɗan tallafawa masu ƙananan sana'o'i, su suka shirya seminan. Daga nan Abuja suka je. Wallahi shugabannin ba musulmai ba ne. Ana yin cikin semina sai ladan ya kira sallah, azhar yayi, yana kwala kiran sallah, dama hollin yawanci duk musulmi ne a ciki. Kawai sai aka ga kowane musulmi ya tashi, ya kama hanya ya fita, ya je ya nemi buta, yayi me? Yayi alwala, ya je ya sallah. Dole aka dakatar da semina. Suka yi sallah suka dawo, aka ci gaba. Lokacin sallar la'asar yana yi, kamin a kira sallah aka ba da sanarwa, jama'a idan lokacin asir prayer yayi, ƙarfe nawa ake? Aka ce ƙarfe kaza. Aka ce to tun ƙarfe kazan saura minti kaza za mu dakatar da semina, kowa ya je ya sallah, sai an yi sallah an dawo ƙarfe kaza za a ci gaba. Da lokacin sallah azhar ba a ware lokacin sallah ba, amma da aka musulmai ne sun ɗauki sallah da muhimmanci, da la'asar ta zo an ware lokacin sallah ko ba a ware lokacin sallah ba? An ware lokacin sallah. Bayan an gama seminar, shi shugaban ba musulmi ba ne, sai yake cewa daga abin da a jawabinsa na rufe zama, ya ce daga abin da ya burge shi ya bashi sha'awa a zuwan da yayi da wannan seminar, yadda ya ga wannan al'ummar bata watsar da identity nata ba, ta yadda da musuluncinta, ta riƙe musuluncinta gamgam. Ana kiran sallah kamin ya duba ba kowa a cikin hall, kowa ya tafi sallah.
Shi kansa abin ya bashi sha'awa. Ashe da sun ce bari su zadada masa su yi ta zama, sun bata da Allah wanda suke so su burge shi ma ba su burge shi ba. An samu nawa? 2-0. Duk inda ka je riƙe addinin ka gam, ba daga kafa. Kai musulmi ne za ka yi musulunci, wanda ba musulmi ba kuma yayi abin da yake yi, baka hana shi ba, amma dai kai za ka yi me? Za ka yi naka. Shine walladhina yumassikuna bil kitabi, Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihin. Lalle mu ba ma tozarta ladan masu kyautata ayyuka. Kar ki ji kunyar sa hijabi saboda kina aiki a office. Wai za a kalle ki a ce to ke kuma ya haka? Ai office din naku yawanci ba musulmi ba ne, amma ke musulma ce. Wai kina jin kunyar sa hijabi. Wacce ta sa siket rabin kafafunta a waje bata ji kunya ba. Wacce ta bar kirjinta a waje bata ji kunya ba. Wacce ta bar hannuwanta a waje in ta daga hannu gashin hammatanta a fili bata ji kunya ba. Wacce ta bar kanta a waje angulu ma in yawo kashi nan kashin zai sauka bata ji kunya ba. Sai ke da kika fito cikin hijabi da sutura ta mutunci mutahajjiba, ke ya kamata ki ji kunya? Kwanan da na karanta wata kissa mai ban tausayi. Wata mata a Ingila, ita ma fara ce, ta sako hijab har da niqab, ta shiga supermarket za ta sayayya. Bayan ta gama haɗa kayan sai ta je desk na kashiya inda nan za ta biya. Sai ta samu wata mata ce a wurin. Matar musulma ce kuma balarabiya ce, amma supermarket din sun ɗauke ta tana sai da kaya. Wannan mata musulma balarabiya ta sa dogon wando da t-shirt ta zanzare, kanta babu komi, an gyara gashi an sake shi a baya, an ɗaura masa ribbon. Sai ta kalli wannan mata da ke cikin hijabi, ta ce irin ku kuke ba mu kunya, menene haka? Ya za ki zo ki wannan shigar sai ka ce za ki shiga wani masallacin Annabi ko ɗakin Ka'aba? Ki sani nan ba a ƙasar Larabawa kike ba, kina Ingila ne, kina London ne. Sun ba mu dama mu zo mu zauna a ƙasar su har mu ci abinci. Amma irin ku nan masu tsauran ra'ayin addini, masu sa hijabi har da wani niqab, ku kuke sa a tsane mu, a tsane musulmi. Alhali mu baƙi ne a wannan ƙasar. Ki rufa mana asiri ki daina sa wannan hijabin. Ta ci mutuncin hijabi ta gama. Sai da ta gama sai matar sai ta cire niqabinta. Ashe matar mai hijabi da niqabin baturiya ce ƴar asalin Ingila. Ba ma balarabiya bace. Tana cirewa ta cire ta ce kalle ni da kyau. Ni baturiya ce ƴar asalin Ingila. Wannan musuluncin musulunta muka yi muka karɓe shi. Amma ba mu taɓa jin natsuwa a tarihin rayuwar mu sai da muka karɓi addinin musulunci. Wannan hijabin da kika ga na saka, Allah ne ya umarni a sa a Qur'ani, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar. Abun bakin ciki annabin Balarabe ne, daga can ariyar ku ta Larabawa aka turo shi. Amma kin zo nan Ingila inda ba musulmai ba, kin ci mutuncin annabin, kin ci mutuncin addini, kin lalace kiwo musulunci zanga-zanga, baki tsaya nan ba, kuma kina ƙoƙarin ki wa sauran musulmai masu imani wasiya su daina sa hijabi. Tace to ni Balarabe ya ce, Baturiya ce, nan ƙasar mu ce, kuma ba wata doka a ƙasar mu da ta hana sa wannan hijabin. Ke lalatacciya, in zaki dawo ki gyara addinin ki, ki rinka sa hijabi ki dawo ki gyara. In ba haka ba sai kin gama biye musu, ke baki sa hijabin ba, kuma ba su so ki ba, ba su kaunace ki ba, kuma ki zama yar ƙasar ba, kuma ki mutu a danna ki kabari ki ci dukan tsiya wajen mala'iku. Ta maida niqabin ta, ta biya kuɗi, ta ɗauki jakarta ta wuce. Wannan balarabiya bata san sanda ta bashe da kuka ba. Kenan riƙe musuluncin nan shine darajarka, shine me darajarka, shine mutuncinka. Duk wanda zai soka ya soka a matsayinka na musulmi, wanda zai ƙika ya ƙika a matsayinka nawa? A matsayinka na musulmi. Shine wallazina yumassikuna bil kitabi inna la nudhi'u wa aqamu salata, sannan suka tsaye da sallah. Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihina, lalle mu ba ma tozarta ladar masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minal muslihin. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah madaukin sarki ya ce wa izna taqanal jabala fawqahum. Ka ambata musu lokacin da muka daga dutse saman su. Lokacin da Yahudawa Annabi Musa ya karbo a Taura aka kawo musu. Kun san me Yahudawa suka ce? Suka ce ba za su yi aiki da Taurar ba. Su ba su yadda ba. Ai mun ce ka nuna mana Allah kiri da kiri, ba ka nuna mana shi ba. Kawai ka zo da wasu alluna ka ce Allah ne ya kawo? Ba za mu yi aiki da abin da ke ciki ba. Ka ji mafiya sharrin bayi. Sai Allah ya ce ba matsala. Sai Allah ya sa mala'ika Jibril ko wani mala'ika ya je ya ɗauko wannan dutsen na Adur. Dutsen ya fi garin girma. A ɗauko dutsen da ya kai girma Abuja. Allah ya ce mala'iku ku riƙe dutsen a saman garin. Dutsen yana lilo. Shine wa izza taqanal jabala fawqahum. Allah ya ce dutsen ya lulluɓe garin ka annahu zullatu, zaka ɗauka gajimare ne. Yadda in aka yi hadari gajimare ke lulluɓe sararin samaniya, baka ganin rana an ka daga kai sama sai me? Sai duhun gajimare. To haka wannan dutse aka daga shi saman garin, aka riƙe shi yana lilo, yayi wa garin inuwa gaba ɗaya. Allah ya ce wazannu, suka tabbatar. Suka yi me? Suka tabbatar. Wazannu ai wa aikanu. Kalmar zon a larabci tana ba da ma'ana da dama. Tana ba da ma'ana ta zato, kishiyar yaƙini kenan. Kamar yadda Allah yake magana mafi wato ainihin kafirai, idan aka zo aka karanta musu, aka ce musu inna wa'adallahi haqqun wa sa'atu la raiba fiha.
وإذا قيل لهم إن
Sai ka gano.
وإذا قيل لهم إن الساعة آتية لا ريب فيها قلتم
Ba haka ba ne.
وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين.
Allah ya ce yayin da aka ce musu alƙawarin Allah gaskiya ne, sannan sa'a tsiyama din la raiba fiha, ba makawa sai ta zo. Allah ya ce qultum, kafirai sai ku ce ma na da ne sa'a, mu ba musamman me ake cewa kiyama ba. Annaba ba sun faɗa ba, suka ce to inna zunnu illa zanna, mu dai kawai zato muke yi, wa ma nahanu bi mustaqinina, mu ba mu da yaqini, ba mu sakankance ba. Kun ga da aka ce inna zunnu illa zannan wa ma nahanu bi mustaqinina, kenan azzannu nan gurin ya zama kishiyar me? Ya zama kishiyar yaqini, ya zama zato kenan. Ya zama me? Ya zama zato. To amma wani lokaci Alqur'ani mai girma zai kawo kalmar zato amma yana nufin yaqini ne. Kamar yadda ya ce kalla iza balagatit taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي.
Na'am.
وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق.
Lokacin da bawa ya kai gargara zai bar duniya, ran an tattaro ta, an tattaro ta har ta kawo a taraki, ta zo makoshi sura a cire ta. Wakila man raq, a lokacin aka ce to wa za a samu wanda zai zo ya ruqiya mara lafiyan nan ya tashi?
Ina malamin da zai zo ya tofa masa addu'a ya tashi? Ina likitan da zai zo ya iya warkar da shi ya tashi? Shine marrak. Duk wanda yake da wata dabara da zai iya tada shi ya zo ya tada shi. Akwai mai iya tada shi? Babu. Lokacin barin duniya zo. Allah ya ce shi marar lafiyan wazanna a daidai wannan lokaci shi ya tabbatar ya sakankance annahu firaq, magana barin duniya ce, lokacin da zai rabu da duniya kuma ta zo a wannan lokaci. Kenan nan gurin an ambaci zanna, amma ma'anar mai take bayarwa? Tana ba da ma'anar yaqin. To irin tace wacce aka yi amfani da ita a cikin wannan ayar. Wazannu ai wa aiqanu annahu waqi'un bihim. Sun tabbatar sun sakankance in dai ba su bautawa Allah nan ba to dutsen nan zai faru. Kun san me ya faru? Aka ce ku zuma atainakum bi quwwa. Ku riƙe littafin da muka baku na at-taura da ƙarfi ku yi aiki da shi. Wallahi ba alwala ma haka suka faɗi suka fara yi wa Allah sujada. Ranan ba magana alwala ake ba. Ashe duk ƙaryar banza ce. Duk wanda kaga yayi tsiya ƙyale shi aka. In Allah ya ga dama, hatta kafiran Makka da suka bijire, Allah ya ce wallahi in ya ga dama aya ɗaya zai kawo su imani. Inna sha
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Har kafiran Makka nan da suke ta ɗauki ba daɗi suna wahalar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ganin damar mu ne muka bar su. In mun ga dama, Allah ya ce aya kwara ɗaya tallin tal za mu kawo, kaga cewa sun kwantar da wuya sun yi biyayya. Allah ne ya ga dama ya ƙyale su. Da Allah ya turo corona ya ce kowa ya sa niqabi, akwai wanda bai saka ba? Ba ma mata kawai ba, har da maza ko? Har da liman. Da kuma da aka ce mata su sa niqabi, wannan mai da mata baya ne, mace ta sa niqabi ai ta koma dodo dodo. Allah ya ce to a turo corona maga za a sa ko ba za a saka ba. Da corona ta danno, miji da mata suna kwance kan gado kowa da niqabi. Kai Allah ka gafarta mana, da adam mai rauni ga rashin jin magana. Haka suka faɗi suka yi wa Allah sujada, kuma sujadar da rabin goshi suke yi. Rabin goshi nan yana ƙasa, idon sa ɗaya yana sama yana kallon dutsen kare faɗo. Tun daga nan kuma har yau haka Yahudawa ke sallah. Da ido ɗaya na hagu da shi suke sallah har yanzu. Ido ɗaya na hagu da shi suke me? Da shi suke sallah. Na taɓa ganin Bayahuda yana ibada. Allah rama. Na taɓa gani sau ɗaya. Shi ne lokacin da muka je ƙasar Italy, a wani gari ana ce masa Venezia. Mun zo airport za mu tashi, muka tambaya ina za mu yi sallah. Sai aka ce mana akwai multiface prayer room. Menene multiface prayer room? Wai masallaci ne amma na kowane addini, amma masallacin guda ɗaya ne. Ɗaki ne guda ɗaya, musulmi in ya zo nan zai tashi sallar, Kirista in ya zo nan zai sallar, Bayahuda in ya zo nan zai. Saboda haka a cikin ɗakin nan gefe ga 'yan gumaka gumakan Maryam da Yesu, inda Kirista in ya zo nan zai nufa. Ta nan gefen ga Star of David, tauraruwar Annabi Dauda, shi ko Bayahuda in ya zo nan zai. Nan gefen kuma aka sa wata da ɗan alamun Ka'aba, shi ko musulmi in ya zo nan, duk cikin ɗaki ɗaya. Kwamacala kenan. Mun tare da shugaba, dace shugaba ya za a yi, ce Allah ya sauka yin sallah a wannan ɗaki. Yace ko kan hanya ƙara mu jimita. To a nan ne muka samu wani Bayahude yana bauta. Ya ɗaura farin mayafi kamar yadda ake sa harami. Haka ya ɗaura. Ya ɗaura wata fitila a kansa tana haska sama. Ya ɗage ƙafa ɗaya, ɗaya ƙafa sana ƙasa, ɗaya ƙafa ya ɗage ta sama. Ya ɗaɗɗaura wani kaman bel-bel a ɗaya hannun nashi. Ya rufe ido ɗaya, ya bar ido ɗaya a buɗe. Ido ɗayan da ke buɗe kuma yana riƙe da Talmud.
Shine littafin Yahudawa. Yana wani karatu da ido ɗaya. Nace kai Allah mun gode maka da muka zama musulmai. Yana karanta wani abu da bana jin me yake faɗa. Nace to yau Allah ya gwada mun bai Yahude yadda yake me? Yadda yake bauta. Saboda shi bai Yahude bai ma yadda ka shiga Yahudanci ba. Yadda muke yawo neman musulmai, Kiristoci ke yawon neman wa zai zama Kirista. To shi bai Yahude bai yadda ka shiga Yahudanci ba. Shi addinin su ya ce na haihuwa ne. In dai ba uwarka ba Yahudiya bace ta haihuwa ka, to kai bai yadda ka shiga masa addini ba. Ka ji mugu. To me yasa yake ƙoƙarin ya raba ka da musulunci? Yace wa in ya raba ka da musulunci sai shigo da kai addinin Yahudanci, ai ya girmama ka ne. Abin da yake so ya raba ka da musulunci kuma kaka shigo Yahudanci, ka zama dan iskan gari kai kana wanta garari akan hanya. Shi abin da yake buƙata kenan. Amma bai yadda ka zo kai nashi addinin ba. Ban sani ba taron kunnan ko akwai wanda ya taba ganin bai Yahude yana wa'azi yana cewa shiga addinin Yahudanci. Ni dai wallahi ban taba gani ba. Shi bai da ba shiga addinin nasa ba. Saboda shi a aqidarsa jinsinsa na Yahudawa ne kadai Allah ya halitta da maniyin mutum. Sauran mutanen duniya da maniyin doki aka haife su, aka halice su. Me yasa aka yi shi da maniyin doki? Dan su masa hidima. Shi yasa wajen bai Yahude kai ka zo ka masa hidima ne, amma ba mutum ne kai kaman shi ba. Shi yasa za ku ji an kashe bai Yahude guda ɗaya, sai su kashe Falastinawa guda 100, amma ba su huce ba. Suna ganin ran wayannan Falastinawa guda 100 bai kai darajar ran wannan bai Yahude kwana ɗaya ba. Bai Yahude kenan. Shi yasa aqida bai Yahude, idan ya zina da mace, in bai Yahude ya ce to ba kyau, ya saba wa Allah. Amma in ba bai Yahude ya bace, duk wacce ya zina da ita ba laifi ba ne. Idan bai Yahude ya saci kuɗin bai Yahude, yayi laifi, ya saba wa Allah. Amma idan kai ba bai Yahude ba ne, bai Yahude ya saci kuɗin ka ko ya ci kuɗin ka ko ya ƙwace, bai saba wa Allah ba. Idan bai Yahude ya kashe bai Yahude, ya saba wa Allah a addinin shi. Amma idan wanda ya kashe ba bai Yahude ba ne, to bai saba wa Allah ba. Kaman ka zo da mota ne ka buge dan akuya, babu wata matsala, ba wani laifi da ya aikata. Yadda bai Yahude yake rayuwa kenan. Su ne ƴan gaban goshin Allah, su ne zababban Ubangiji. Saboda haka addinin nasu ma ba su yadda kai mai ba, ba su yadda ka shigo cikin addinin ba. To tun daga wancan lokaci haka suke, ko ba za su canja ba ila yawmil qiyama. Sai da Allah ya sa aka ɗauko dutse za a murƙushe su, to a lokacin ne suka yi imani, suka yi da za su yi bauta. Allah ya ce ku zu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe wannan littafi da muka baku da ƙarfi, wazkuru ma fihi, ku kuma ambace abin da ke ciki, ku rinka tunawa junanku da abin da ke ciki, la'allakum tattaquna, ko za ku kiyaye dokokin Allah. Allah ka gafarta mana.